Ka ji ba 'yan uwanmu na zaman ƙasa Kiristoci, yanzu haka da nake maganan nan da kai, gwamnan jihar Benue shi Reverend Father ne ma, wato shi ɗan Catholic ne, bai ma taɓa yin aure ba, shi yanzu fada ne, amma shi ne gwamnan Benue.
Bai da
Bai da aure, ai Reverend Father ne. Ka san Reverend Father ai bai aure a Catholic ai. Reverend Father bai aure. Shi ne gwamnan Benue. Sannan a baya an yi Reverend Jolly Nyame, ya mulki mene, jihar Taraba. A nan Benue kuma kafin wannan Reverend Father, ai ka tuna lokacin Dabo Lere na gwamna a nan jihar Kaduna, ai Reverend Father Moses ne ke gwamna a Benue. Shi ma Reverend Father. Su sun kai. Sannan karewa ma Najeriya nan fa akwai shekara 8 mutum na biyunta, ma'ana mataimakin shugaban ƙasar ta, fasto ne.
Eh, lokacin Buhari.
Osinbajo, lokacin Buhari. Ka gani?
Gaskiya. Kuma
Sannan a yanzu haka matar shugaban ƙasa, duk da ba ta da wani mukami wanda tsarin mulki ya bata, ko matar shugaban ƙasa, amma tana da matuƙar cewa a gwamnati, mijinta fasto ce.
Eh. Gaskiya ba.
Saboda haka musulmi su farka. Ban ce wai malami ya tsaya takara shi za a zaɓa ba, tana yiwa akwai wanda ba malamin ba ya fi malamin sanin makamar aiki, amma abin malamai su ma 'yan Najeriya ne, kuma su ne ma ya fi cancanta. Wannan siyasa fa duk ta lalace ne in an ganta a lalace, saboda tun farko malamai sun ƙaurace mata. Abin da yasa ake wannan jagaliyar ai saboda tana hannun jahilai ne. Da tun farko tana hannun malamai ne, ai da ba a yi wannan ba. Misali, yanzu ƙasar Iran ana siyasa.
Ana siyasa.
Ayatollah Khamenei, wanda ƙasar Amerika ta kashe ranar 28 ga watan Fabrairu na wannan shekara, shekarar miladiya 2026 nan, wanda shine shugaban addini gaba ɗaya na ƙasar Iran. Ko? Ai ka tuna, Malam Bakar, tsakanin 1981 zuwa 1989 shine shugaban ƙasar Iran, shugaban ƙasa na mulki na demokradiyya. Lokacin Ayatollah Khomeini shine shugaban ƙasar na addini, shi kuma wannan Ayatollah Khamenei shine shugaban ƙasa na siyasa. Jam'iyyarsa sunanta Islamic Republican Party, wato IRP. Ai abin da sa Iran ba a irin wannan jagaliyar siyasa, misali, saboda siyasa tana hannun malamai ne. Da mu ma nan Najeriya yanzu a ce Sheikh wane shine shugaban jam'iyya kaza, Sheikh wane shine sakatare, Sheikh wane shine ɗan takara, Sheikh wane shine kaza, za su fito kamfen su zagi juna?
Ba zai Gaskiya.
Za su zaga ba. Yanzu 'yan tsirarin da suke ciki aka ga abun bai canza ba saboda an fi su yawa ne, ba da za su iya gyara abu.
Gaskiya ne.
To in ko mutum yana ƙoƙari, me ya kamata a mishi? Akai gudunmuwa. Malamai su shiga wannan abin sosai, shine ƙasa za ta gyaru. Sai ya zamana in ya so to ga jahili ga malamin, ko ba gaskiya ba? Malamai su 'yan ƙasa a ba su zaɓi. Amma ba zai yiwu a ce malami na addini, kuma ka duba cin mutuncin da ake malaman, yawanci ta jahilan 'yan siyasar ne suke zigawa a idan a kori
Za a kori malamin daga cikin harkar. Wallahi ba ta miki da kai ka jari ka ji shekara da ya ce za ka kai da wasa. Na san za ka ga wannan bidiyo.
Eh, kawai mutanen Gombe ban ce su zaɓi shi Sheikh Pantami ba. Amma kuma kar a ce kar ya yi, kar a ce sauran malamai kasi, kar a dinga tsangwamin malamai don sun shiga harkar siyasa.